Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bar Abuja zuwa birnin Addis Ababa na ƙasar Habasha. Hukumomin tsaro za su tura da mutane sama da 400,000 a gabanin babban zaɓe mai zuwa. Gwamnatin jihar Zamfara ta musanta zargin rashin biyan albashi na ma'aikata na watanni 6 da kuma biyan teburi. A labaran kasuwanci, Najeriya za ta fitar da ganga miliyan 31 na man fetur. A labaran ƙasashen ƙetare, Bankin Duniya ya buƙaci ƙasashen Afirka da su warware matsalolin da suka shafi ƙetare kan iyaka. A labaran wasanni, Guinea Bissau na jiran amincewar Hukumar Ƙwallon Ƙafa ta Afirka domin karɓar baƙuncin wasannin cin kofin Afirka. Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a sashen Hausa na labaran SVTV tare da ni Rafi'a Ibrahim. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bar Abuja zuwa birnin Addis Ababa na ƙasar Habasha domin halartar babban taron Ƙungiyar Tarayyar Afirka karo na 36. Taken taron ƙolin ƙungiyar AU shine gaggauta aiwatar da yankin ciniki cikin 'yanci na nahiyar Afirka. A wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun babban mataimakin na musamman kan harkokin yaɗa labarai Garba Shehu, shugaban ƙasar zai halarci tarukan manya-manyan matakai guda uku kan zaman lafiya da tsaro, sauyin yanayi da yanayin siyasa a wasu ƙasashen yammacin Afirka. Gwamnan jihar Borno, Farfesa Babagana Umara Zulum, ya bayar da umarnin a fitar da magunguna da sauran kayayyakin jinya sama da naira miliyan 300 ga asibitocin gwamnati domin rabawa marasa lafiya kyauta waɗanda akasarinsu ke fuskantar matsala wajen biyan kuɗaɗe saboda ƙarancin kuɗi na sababbi da tsofaffin takardun kuɗi na naira. Kwamishinan Lafiya Farfesa Muhammad Arab ne ya bayyana hakan a lokacin da yake ƙaddamar da magunguna a shagunan ma'aikatarsa da ke kan titin Baga a Maiduguri. Kayayyakin sun haɗa da magunguna na cututtuka masu yawa, na'urorin haihuwa saboda masu haihuwa da sauran kayan masarufi. Hukumar shirya jarabawar shiga makarantun gaba da sakandare ta ƙasa NECO ta sanar da fitar da sakamakon jarabawar manyan makarantu a watannin Nuwamba da zuwa Disamba shekara ta 2022. Magatakardar NECO Farfesa Ɗantani Ibrahim Washington, wanda ya bayyana hakan a Minna a jihar Neja, ya ce mutane 59,124 ne suka zauna jarabawa, maza kuma sun kai 31,316 waɗanda ke wakiltar mutum 52.96 a cikin ɗari, yayin da 27,808 wanda ke wakiltar 47.3 cikin ɗari mata ne. Ya kuma bayyana cewa adadin waɗanda suka samu kiredit 5 zuwa sama da suka haɗa da Ingilishi da lissafi sun kai 33,914 wanda ke wakiltar kashi 57.36 a cikin ɗari. Sufeto Janar na 'Yan Sandan Najeriya Usman Alkali ya bayyana cewa za a tura sama da jami'an tsaro 400,000 daga jami'an tsaro na ƙasar domin gudanar da babban zaɓe cikin sauƙi da kwanciyar hankali. IGP ya bayyana hakan ne a lokacin da yake wa manema labarai da ministoci bayani da tawagar shugaban ƙasa ta shirya a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja. Ya ce daga cikin waɗannan 'yan sanda za su samar da sama da jami'ai 300,000 yayin da za a samu ma'auni daga sauran hukumomin tsaro a ƙasar. Gwamnan Babban Bankin Najeriya Godwin Emefiele ya bayyana cewa ya umarci shugabannin bankuna 15 da su samar da tsofaffin takardun kuɗi na Naira 200. Gwamnan ya bayyana hakan ne bayan ya halarci taron da Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi da kwamitocin wucin gadi na Majalisar Wakilai kan batun sake fasalin kuɗi na Naira da kuma musayar kuɗaɗe. A yayin tattaunawar da manema labarai a fadar gwamnatin jihar, gwamnan wanda ya bayyana kansa a matsayin ma'aikaci ya yi kira ga 'yan Najeriya da su ƙyale manufar ta yi aiki domin yana ganin za ta kawo ci gaba ga tattalin arzikin ƙasa. Ya ce wahalhalu da raɗaɗi sun haifar mana da baƙin ciki, amma idan muka yi haƙuri zai wuce. Gwamnan ya kuma ba da tabbacin cewa babban bankin zai ci gaba da ƙoƙarin rage wa 'yan Najeriya raɗaɗin da ƙuncin rayuwa.
Hukumar Alhazai ta Najeriya ta bayyana cewa wa'adin aikin kaso 50 daga ɗari na ajiyar kuɗin aikin hajji na shekara ta 2023 a ranar 28 ga watan Fabrairu, wanda kusantuwar jihohin da abin ya shafa za su yi asarar kasonsu ko kuma kasonsu ya rage. A wata sanarwa ɗauke da sa hannun Kwamishina AD na watsa labarai Musa Ubandawaki ya bayyana cewa kuɗaɗen da ake turawa hukumar a makon da ya gabata ya yi matuƙar wahala, kuma biyan diyya ga masu hidima a ƙasar Saudiyya ya kasance abu ne mai muhimmanci, yana mai ba da tabbacin cewa Najeriya za ta halarci aikin hajjin bana. Mr. Musa, yayin da yake nanata alƙawarinsu ga duk mai niyyar zuwa aikin hajji, ya tabbatar da cewa duk wanda ya biya kuɗinsa ya yi rajista, ya kuma buƙaci jihohin da su mutunta yarjejeniyar rabon kason aikin hajji bisa kaso 60 a cikin ɗari na gwamnati da kuma kaso 40 na aikin hajji. Gwamnatin jihar Zamfara ta ƙaryata labarin da wasu marasa kishin ƙasa ke yaɗawa na cewa suna zargin ma'aikatan jihar na bin gwamnatin jihar bashin albashin wata 6, yayin da kuma gwamnatin jihar na biyan ma'aikata albashi ta hanyar amfani da maƙudan kuɗaɗen tsohuwar naira da gwamnatin jihar ta ɓoye. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da kwamishinan yaɗa labarai Alhaji Ibrahim Dosara ya wallafa wa manema labarai. Kwamishinan ya ce gwamnatin jihar ba ta taɓa tsallake wata guda ba tare da biyan albashin ma'aikata ba tun daga lokacin da gwamnatin ta fara har izuwa yau. Alhaji Ibrahim Dosara ya ce saboda haka ana shawartar jama'a da su yi watsi da labaran ƙanzon kurege domin ba su da amfani. Gwamnatin jihar Kebbi ta rattaba hannu kan yarjejeniyar da za a yi amfani da man fetur na ethanol. Gwamnatin jihar Kebbi a ƙarƙashin yarjejeniyar fahimtar juna ta hannun kamfanin zuba jari na Kebbi ita ce ke da kaso 5 a cikin ɗari. Kamfanin mai na NNPC yana da kaso 25 a cikin ɗari, yayin da babban mai saka hannun jarin kamfanin na da mafi yawan hannun jari wato kaso 70 a cikin ɗari. Mataimakin gwamnan jihar Kebbi, Colonel Sama'ila ne ya bayyana haka a wani taron manema labarai a ɗakin taro na ofishin majalisar zartarwa da ke birnin Kebbi. Mataimakin gwamnan ya ce an zaɓi Danko Wasagu da ke masarautar Zuru a matsayin wurin da za a yi matatar man fetur bisa la'akari da dacewar ƙasa a yankin don gudanar da irin wannan aikin makamashi. Yanzu kuma ga labaran kasuwanci. Ƙungiyar ƙasashe masu arzikin man fetur ta sanar da cewa Najeriya ta sake fitar da bututu miliyan 31 na ɗanyen mai a cikin watanni 4 bayan samun ingantuwar tsaro a yankin Niger Delta mai arzikin man fetur a ƙasar. Sabbin bayanai daga rahotannin kasuwar mai na ƙungiyar na watan Fabrairu shekara ta 2022 sun nuna cewa matsakaicin ɗanyen mai da ake haƙowa daga Najeriya a kashi na uku na shekara ta 2022 ya kai ganga miliyan 999 a kowace rana, bisa ga rahoton da ƙungiyar OPEC ta samu ta hanyar sadarwa kai tsaye, wanda yake nuna cewa an samu ƙarin ganga miliyan 1.258 a kowace rana a cikin Janairu shekara ta 2023, yana nuna cewa an ƙiyasta hauhawar ganga 259,000 a kowace rana da ganga miliyan 7.77 a cikin wata guda, wanda ya nuna cewa ƙasar ta fitar da ƙarin ganga miliyan 31.1 na ɗanyen mai a cikin watanni huɗu na Oktoba, Nuwamba, Disamba da Janairu. Yanzu kuma ga labaran ƙasashen ƙetare.
Audio Jungle. Audio Jungle.
A cewar Ƙungiyar Bankin Duniya, dole ne a magance matsalolin da suka shafi ƙetare kan iyaka domin a samu moriyar ciniki cikin nahiyar Afirka. A cikin wani sabon rahoto mai taken Hada-hadar Kasuwancin Afirka, Za ta iya kawo sauyi. Bankin da ke birnin Washington ya yi nuni da cewa bankin AfCFTA da ke fatan haɗa ƙasashe 54 da ke da yawan jama'a biliyan 1.3 da GDP na dala miliyan 3.4 na da ƙalubale da dama don shawo kan matsalar. Ta yi nuni da cewa ya kamata 'yan kasuwar Afirka su yi amfani da damammaki domin binciken da ta gudanar ya nuna cewa yarjejeniyar tana da damar samar da gagarumin fa'ida ta fuskar tattalin arziki da zamantakewa da kuma bunƙasa tattalin arziki cikin sauri da samun ƙarin kuɗin shiga da rage talauci. Shugaban ƙasar Amurka Joe Biden zai yi aiki bayan kammala duba lafiyarsa na shekara-shekara kafin ya bayyana cewa zai sake tsayawa takarar shekara ta 2024 a lokacin da zai cika shekaru 82. Rahoton da ake jira bayan gwaje-gwaje masu yawa ya gano wasu ƙananan lamura, amma ya ce Biden ya fita daga manyan matsalolin jiki da na jijiyoyin jini. Biden, wanda shi ne mutum mafi tsufa da ya taɓa zama shugaban Amurka, ya kammala jerin gwaje-gwaje da ya fara a shekarar da ta gabata a Cibiyar Kiwon Lafiyar Soja ta Walter Reed, wani katafaren gida da ke unguwar Washington da ke da wurin shugaban ƙasa. Shugaban dai bai ayyana yunƙurinsa na sake takara ba, amma ana kyautata zaton zai yi hakan nan ba da jimawa ba idan yaƙin neman zaɓe ya fara zafi. A ɓangaren jam'iyyar Republican, wanda ke kan gaba shi ne tsohon shugaban ƙasar Donald Trump, wanda Biden ya doke shi a zaɓen shekara ta 2020 mai cike da ruɗani. Yanzu kuma ga labaran wasanni. Hukumar ƙwallon ƙafa ta Gini-Bissau tana jiran amincewar Hukumar Ƙwallon Ƙafar Afirka domin karɓar baƙuncin wasan neman cancantar shiga gasar cin kofin Afirka a shekara ta 2023 tsakanin Gini-Bissau da Najeriya a Estadio Nacional 24 de Setembro da Bissau a wata mai zuwa. Gini-Bissau za su karɓi baƙuncin Najeriya a ranar wasanni huɗu na gasar neman cancanta shiga gasar ta AFCON, amma a halin yanzu Gini-Bissau ba ta da filin wasa da CAF ta amince da shi a gasar mai yawan mutane sama da miliyan 2. A ranar da aka fafata wasan neman gurbin shiga gasar na Eagles suka fafata da juna bayan da Jonathan Mose ya zura ƙwallo a ragar Saliyo da ci 2-1 a Abuja, inda Alex Iwobi da Victor Osimhen suka ci ƙwallaye. A wasansu na biyu a rukuni na biyu a waje a birnin Agadir na Morocco, Eagles ta kafa sabon tarihi a gasar cin kofin duniya, inda ta doke Sao Tome da Principe da ci 10-0, inda Osimhen ya ci huɗu daga cikin ƙwallaye. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran na gidan talabijin na Standard Voice, amma kafin na yi sallama da ku ga bitar kanun labaran. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bar Abuja zuwa birnin Addis Ababa na ƙasar Habasha. Hukumomin tsaro za su tura da mutane sama da 400,000 a gabanin babban zaɓe mai zuwa. Gwamnatin jihar Zamfara ta musanta zargin rashin biyan albashi na ma'aikata na watanni 6 da kuma biyan teburi. A labaran kasuwanci, Najeriya za ta fitar da ganga miliyan 31 na man fetur. A labaran ƙasashen ƙetare, Bankin Duniya ya buƙaci ƙasashen Afirka da su warware matsalolin da suka shafi ƙetare kan iyaka. A labaran wasanni, Gini-Bissau na jiran amincewar Hukumar Ƙwallon Ƙafa ta Afirka domin karɓar baƙuncin wasannin cin kofin Afirka. To za ku iya samun labaran namu a shafinmu na intanet da ke kan wayanku na salula. Ni Rafiya Ibrahim nake cewa mu kwana lafiya.